Amma mai tambayar ne ya ji tsoron Allah. Yanzu rubar da daddawa har ya kai wanda za a yi abin da koka masa, mene rubar da daddawa? Ban taba jin wanda ya koka wai makwabcinsa wai ko makwabciyarsa tana daddawa ya zama matsala ba. Ba na ji wannan akwai damuwa, amma dai in akwai wanda ya sani a nan ya gaya mana mene rubar da daddawa.
Ruwan da aka wanke daddawa in an zuba daidai environment yana wari, kamar yadda ruwan wake aka zuba yana damun mutane. Wanda aka yi daddawa aka zubar da ruwan.
A'a, wai ruwan da aka yi daddawa aka zubar yana wari, kamar yadda in an wanke wake aka zubar yana wari. To tunda ana wanke wake a zubar, mai zai hana a zubar da ruwan daddawa? Sai a zubar inda bai zai wari ba. Amma ana nufin abun da dindindin yana nan a kafe, ba a ba haya ne a gidajen makwabta, yana yi sai a ce a hana, yana cutarwa, bai yiwa. Ko yaro ba haya a fili. Saboda haka in dai wannan wari-warin ruwan daddawan ne, sai dai a je a ce a zubar da shi a inda bai zai damu. Amma in cikin gidanka yake zubarwa, kaga wannan wani kes ne daban, wannan ya tsokane ka ne, wannan kana da daman ka ɗauki mataki a kansa, amma ba za ka hana shi daddawan sa ba, ba ka da wannan daman. Duk abin da muke magana, abin da yana kafe a cikin gidan ne an yi shi, shine yasa muka misali da wurin jima. Wurin jima abu ne da ake tonewa da yawa a nan, wasu ba su san shi ba. Rami rami ake yi, sai a sa ruwa, a sa gaba ruwa, a sa fata na dabba a ciki, sai a rufe, sai ta ruɓe yayi wani kwanaki tukunna. Kaga wannan zai dinga wari, to kuma wari ne na dindindin. Haka nan abin da ya shafi mayanka, a ce kullum ana yankawa a waje. Amma don maganan daddawa wannan bai kai a ce wai a hana mai daddawa yin daddawan da ba. Amma in tana watso maka ruwan daddawa gidanka, kaga wannan kuma wani abu ne daban. Wai kana makwantaka da gidan da ake daddawa akwai wari, ai wannan warin ko akwai shi, ai me ake daddawan? Eh to kalwa ne, daddawa abinci ne ake dafa ta a gidanka, ka hana kawo ta gidanka mana dafa ta, kana magana tana wari, ai warinta bai kai ba, ai da an yi misali da shi. Yawwa, ko tana wari, ai abu da yawa ana yin sai yana wari. Yanzu ba gashi an ce maka in an wanke aka jika wake aka wanke yana wari ba, to shi kenan sai zama matsala. A ba haya a gidan ne, ba a jin wari, in kana kusa kusa zaka iya ji, amma za a ce a daina ne? Ba za a ce a daina ba. Saboda haka akwai abubuwan da a al'ada ba matsala ba ne, ko ba za su zama matsala a shari'a ba. Amma kaga da a zamanin da ba haya ba a yin sa a cikin gida, sai dai a jejeji. Duk mai a cikin gida ma gani sa ake kazami ne. Amma daga ba mu sai zama na irin yadda ake yin ba haya a jeji, shi din ne ake a gidan. Rami za a tona, duk warin yana tashi, ana girki ana jin warin toilet, saboda ba irin na zamani ne irin yanzu. Amma duk wannan ba za a ce ka kaurar da ka ce wa makwabcinka ya rufe matsayinsa ba, ya rufe ainihin shaddansa ba, bai yiwuwa. Saboda haka warin daddawa bai zai zama illa da zaka ce wa zaka kai ƙarar makwabcinka ya daina sana'an daddawa ba. Na'am.
Mai tambaya ta yake cewa, malam, mutum ne ya bani biredi, sai yake da ni na Happy Christmas ne, amma yanzu dai biredin yana nan, menene hukuncin?
Biredi ai abun marmari ne, ba a cikin abun da aka hana, kamar cincin ne, baka cincin, biredi, wani kuli-kuli, wani biskit, wani minerals, duk zaka iya karɓa, babu laifi. Na'am.
Wannan yake cewa, malam, wai hanyoyi na masallacin Makka da Madina daidai, wai falalansu na salloli da kuma istijaba duk ɗaya ne da cikin masallacin, ko akwai bambanci?
Hanyoyi yana nufin kaman idan masallaci ya cika, haraban masallacin da kuma kan hanyoyi, shi ma kaman ka yi sallah a masallacin ne. Eh, idan sahu ya zo wajen, idan sahu ne ya zo wajen, duk ɗaya ne. Kamar masallacin juma'a, ba a juma'a sai a masallacin juma'a. Amma masallaci ya cika a haraba ma za a yi juma'a, in haraba ta cika akan hanya ma za a yi juma'a. To haka hukuncin masallacin haramin Makka yake da Madina. Kaga yanzu ba masallacin Makka da Madina har cikin anguwanni akwai sifika na masallata cikin anguwanni. Za ka yi tafiya mai nisa kan hanya, saboda ana cika, haraban ya cika har kan hanyoyi a unguwanni duka sifiko ne, ana tsayawa a yi sallah a wurare. Saboda haka in sahu ya zo wajen sallan ka ta yi, za ka samu wannan falalan. Amma in sahu bai zo ba, ka ƙarisa masallaci.
Wanda yake cewa, malam, mata ta ce al'adanta yake mata wasa. Wani lokaci zai zo ya yi kwana 4 sai ya ɗauke. Bayan kwana 2 sai ya sake dawowa.
Wani lokaci ya kwana ɗaya, yaya za ta yi?
Za ta yi yadda mai ahalar ya ce mata ta yi. Wa in taqatta abin nan ayyamuhu, wa in taqatta anha damu laffaqat ayyamahu hatta tutimma adataha. Idan jini ya dinga yayyanke mata, ya zo yau gobe bai zo ba sai jibi, to ta tattara kwanakin, laffaqat ayyamu shine at-talfiq, har sai ta cika al'adanta. Idan al'adanta kwana 6 ne, da ya kwana 2 sai ya ɗauke, sai bayan kwana 2 ya zo, to wannan kwana biyun da ya ɗauke ba za ta lissafa shi ba. Da ya zo kwana 2, bayan kwana 2 sai kwana 2 sai sake ɗaukewa, to sai ta ce kwana 4 kenan. Bayan kwana 2 sai ya sake zuwa, to sai ta ƙara kwana 2, kaga al'adanta ya cika. In ya ci gaba da zarcewa, to wannan ba jinin al'ada ba ne, sai a masa hukunci jinin cuta ne, har sai in ya maimaitu sau uku sai a ce al'adanta ne ya canja. Na.
Wannan yake cewa Allah ya ƙara mana lafiya. Ni ɗalibin ilimi ne kuma ina son in fahimci fiƙihu. Malam, a cikin mazhaban Malikiya an ce karanta Fatiha a inda liman yake asirtawa mustahabbi ne. Malam, to idan ban karanta ba kenan sallata ta yi?
Eh, a mazhaban Malikiya haka ne, ba shi kaɗai ba kuma. In baka karanta, in dai wurin sirrantawa ne mustahabi ne, in baka karanta ba sallan ka tayi. Amma zance mafi inganci muka ce idan sirrantawa ne wajibi ne ka karanta, saboda hadisan da suke cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, ba a ware mamu ko wanda yake sallah shi kaɗai ba. Sannan abin da ya fitar da in liman na bayyanawa shine fa iza qara'a fa ansitu. Manzo sun ya ce an sanya liman don ayi koyi da shi, in yayi karatu ku shiru. To kaga nan an fitar da bayyanawa, shi ba sai ka karanta ba, ba a so ma, haramun ne ma liman na yi a bayyane kai. Amma idan a sirrance yake kuma, to hukuncin yana nan cewa sai ka karanta Fatiha. Ina fata mun fahimta. Wannan shi zancen da yafi inganci, kuma Ibn al-Arabi al-Maliki, ba Maliki ne, ya rinjayar da wannan a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an. Ahkamul Qur'an tafsiri ne, amma ayoyin hukunce-hukunce kawai ya tattara, mujalladi 3. Da ya zo tafsirin fasalli, tafsirin inna hadaina kal kausara fasalli li rabbika wanhar, da ya zo wanhar akwai tafsirai da yawa a ciki. Wasu malamai sun ce wanhar ma'ana sa ka yanka ragon abin nan, raƙumin layyanka, dabban layyanka ko kuma dabban hadayanka. Wanhar wasu ka ce ka ɗora hannu dama akan abu shine ma'anan har, tunda an ce kai sallah, fasalli li rabbika, kai sallah don Ubangijinka, wanhar. Kaga in an ka ɗauki fasalli li rabbika sallan idi ne, idi na babban sallah, sai a ce wanhar kuma ka yanka ragon layyanka. Fasalli rabbika in ka ɗauka sallan farilla ne kawai ko na nafila, wanhar ka ɗora hannu dama akan kirjinka shine nahar, nan ne nahar. So da haka sai ya ce to ka ɗora hannun dama akan abin nan akan hagu, sai rinjayar da ɗora hannun dama akan hagu. Sannan ya bayani akan abin da ya shafi Fatiha, sai wancan a cikin suratul Fatiha ne. So da haka ya rinjayar da cewa karanta Fatiha shine me wajibi ne a inda ake karantawa a sirrance. Ya kama maganganu guda uku a mazhaban Malikiya, wanda suka ce wajibi ne, wanda suka ce mustahabi ne, da wanda suka ce sunna ne. Yace zance da yafi inganci wajibi ne in liman yana yi a sirrance, saboda dalilan da suke nuna wajibcin Fatiha. To amma yanzu da mutum zai yi sallah ba tare da ya karanta Fatihan ba a sirrance, sallansa ta yi ko ba ta yi ba? Za ka ce dai rama sallah? Ba za ka faɗa ba, saboda akwai wannan hadisin da yake cewa fa iza qara'a fa ansitu, in liman yayi karatu ko shiru. Ai bai ce a bayyane ko ba a bayyane ba. Saboda haka ko a sirrance ne ma kai shiru kenan, haka su Malikiya suka fahimta. Amma in ka ɗauko kisai, me yasa aka ce ai shiru? Saboda sahabbai suna karantawa a bayyane, in liman na karantawa. Manzo su yana karatu sai suka karanta a bayyane. Da ya gama sallah ya ce waye yake karatu? Da yake ina karatu, sai wani ya ce ni ne. Sai ya ce to kar ka sake, ni ba zan jayayya da wani ina karatu yana karatu ba, sai dai in a sirrance nake yi. Kaga an tabbatar da na sirrantawa a karanta. To amma ka ɗauki wancan umumin cewa wani hadisi ne mai zaman kansa, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru wa idza qara'a fa ansitu. An sanya liman don ai koyi da shi, in yayi kabbara ku yi kabbara, in yayi karatu ku yi shiru. Kaga ba haɗe yake da wancan hadisin. To umumin wannan abin da zahirin wannan sai ya nuna cewa kamar duk wani karatu ma a yi shiru. Amma in ka haɗa shi da wancan hadisin sai ce maka in a bayyane ne kai shiru, a sirrance kuma yana nan a yanda yake a asalinsa kai karatu. To da haka abin da ya kamata shine ka yi, amma in wani ya sirrance ba za ka ce ba da sallah ba. Na'am.
Wannan ta biyu ke cewa, malam, har yanzu dai a cikin mazhabin Malikiya an ce ba ana ya halatta za a ci zaki, naman zaki ko giwa ko abin da ya kama da shi. Amma sauran mazhabobi kuma sun ma haramta. Shi menene dalilai na mazhaban Malikiya na cewa cin zaki da damisa makruhi ne?
Su Malikiya sun ce makaruhi ne, ba su haramta ba, amma ka bari shi yafi. Saboda me? Saboda dalilin su shine wannan hanin ba su gan shi zahiri na cewa an haramta ba ne. Cewa aka yi nahara sai suma an akali kulli dhi nabin min siba. Manzo Allah sai suma ya hana cin masu fiƙa daga cikin dabbobi da suke farauta. Kaga zaki da Musa ya shiga. To hanin nan kuma yana iya zama na haramun, yana iya zama na makaruhi. Kamar yanzu na harasu sama an shurbil ma'i qa'ima, maza su ya hana shan ruwa a tsaye. Haramun ne shan ruwa a tsaye? Kaga ba haramun ba ne, makaruhi ne. Kuma dunna ha aka yi amfani da shi. Saboda haka su sai suke fahimtan dabbobin da aka haramta su ne irin abin nan, hurimat alaikumul maitatu waddamu walamul khinziri. Kaga an hana cin mushe, an hana cin jini, an hana cin abin nan, naman alade. Sai suka haramta naman alade kai tsaye, shine haramun. Amma sauran dabbobi duka akwai saɓani a Malikiya. Yanzu hatta kare akwai wanda suka ce makaruhi ne a mazhaban Malikiya cin kare. Cin kyanwa akwai wanda suka ce makaruhi ne. To amma wanda ya ce cin kare makaruhi ne, kaga zai ce cin zaki makaruhi ne. Amma wanda ya haramta cin zaki zai haramta cin kare, zai haramta cin me? Kyanwa. Saboda ai shi ma zinabi yana da fiƙa kuma yana farautan ƙananan dabbobi yan uwansa, kamar yadda zaki yake farautan ƙananan dabbobi da damusa, to haka shi ma kare ai yana kalmashe wasu, haka kuma kyanwa ita ma tana kalmashe wasu. Saboda haka duk wa'annan haramun ne zancen da yafi inganci, domin shine zahirin hadisi. Duk da cewa in manzo Allah ya hana ba yana iya zama makaruhi, amma ba a ɗaukan sa a makaruhi sai in akwai dalili, in akwai hujja sai a ce makaruhi. Amma abin da Malikiya suka yi ittifaqin haramcinsa shine alade kawai. Sauran dabbobi akwai saɓani, wasu sun ce haramun, wasu sun ce halal. To amma da Malikiyan inda ka karanta suka ce makaruhi ne, ba duka masaban Malikiya ba ne, akwai wanda suka tafi haramun ne, kuma sun kafa dalili da wa'innan hadisan ingantattu. Saboda haka haramun ne cin duk wata dabba mai fika wanda take farautan wata dabba ƴar uwarta, haramun ne a ci, kamar zaki da Musa da su abun nan kerekeci da su me sunansa, su abun nan kare da kuma mage, duka wa'innan ba za a ci ba. Na'am.
Kada.
Na'am.
Kada.
Kada ana cin kada, ai kada ba siba ba ne, shi a cikin ruwa yake, duk naman ruwa halal ne, duk da tana da haƙora, amma naman ruwa gaba ɗayan su an yi ittifaqi halal ne, duk wata dabba da ruwa, sai dabbobi guda biyu aka yi saɓani, akwai insiyul ma'i da kuma khinzirul ma'i. Insiyul ma'i shine mutumin ruwa, wata dabba ne kamar mutum a cikin ruwa. Wasu suka ce haramun ne tunda me? Tunda mutum haramun ne a ci nama. Suka ce halal ne, ai an ce an halatta duk abin da ke cikin kogi. Haka nan alhanzir ɗin ruwa yayi kama da alade, amma kuma naman ruwa ne. Wasu suka ce to haramun ne tunda na wajen shi ma haramun ne. Wasu suka ce halal ne tunda a ruwa yake. Ga hadisi yana cewa huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, duk abin da ke ciki ko ya mutu halal ne ka ci abin da ke cikin ruwa. Saboda haka kada tana cikin ruwa.
Shi kada yana kai hari kuma wurin.
Na'am. A to ko yana kai ya dabbar ruwa ne, ai an gama kuma, ai ba dabban za a yi ba. Asiba su ne masu gudu, wanda suke dabbobin sarari, wanda suke gudu suna kalmashe wasu dabbobi yan uwansu, su ne asiba. Amma dabbar ruwa ko tana cizo ko tana mai sunanta ruwa, ba dabba ne da take iya rayuwa tana gudu ta je ta jeji ta kama wata dabba yar uwarta ko ta kama gudu da ita akan hanya. Ai tana dan kawo sura ne daga cikin ruwan sai ta koma, amma ba ta iya rayuwa na dindindin a wajen ruwa ba, sai dai na ɗan lokaci haka ɗan kaɗan. Saboda haka duk halal ne su kada da sauransu. To akwai dabbobin da ake saɓani, kamar irin su giwa, ana saɓanin halal ne ko ba halal ba, amma shi ta ma tana da wannan haƙori, sai dai galibi giwa ita itatuwa take ci ba abun nan ba. So za ka samu irin wa'annan, akwai irin su kura, shine abdabu. Wasu malamai sun ce halal ne, akwai wani hadisi da zahirin sa yake nuna halal ne cin kura. To amma mu abin da muke cewa kuran sunansa kirkeci, shi kuma wanda yana kalmashe dabbobi, shi kam baya halatta a abin da a ci shi. Amma asalin kura ya halatta a ci abin da a ci naman ta a wajen mafi yawan malamai. Wasu kuma suka ce a'a haramun ne, ai ya shiga kulli zinabi minas siba, zinabi minas siba, shi ma ya shiga cikin wato ainihin mai sunansa damusa da su zaki da sauransu.
So akwai dabbobin da aka yi saɓani. Abun da ya fi shine duk dabban da aka yi saɓani karkaci, domin ka yi ihtiyati kawai, ka gudu karkaje ka faɗa haramun.
Allah sa
Ya ce gafiya baya halatta. Me yasa baya halatta a ci gafiya? Saboda baya halatta a ci bera. Manzo sama ya abun nan ya umurci a kashe bera alfa'ara, ya ce ko da ma harami kake da shi ka kashe. To duk dabban da hadisi ya ce ka kashe ta, to cin ta haramun ne. Duk dabban da hadisi ya ce kar ka kashe, to cin ta haramun ne ita ba. Kaman kwado, an hana a kashe kwado, to bara ka yanka ka ci ba kenan. An ce a kashe bera, to bara ka yanka ka ci ba, domin ba ta da alfurma, ba ta kai a ci ba kenan. To shi kuma burgu, gafiya, yayan bera ne, duk siffan su ɗaya ne. Wannan yaya ce, wa da kani ne kawai. Saboda haka ba za a ci gafiya ba. Na'am. Maciji ya halatta a ci? Suka ce ya halatta a ci idan aka cire guban, don ba dalilin da ya hana, duk da tana tsaron mutum. Amma an cire guban ya halatta a ci, duk da wasu malamai sun haramta. Amma abun da ya fi shine karkace, saboda shi ma ya shiga cikin wancan hadisi, maza sa ya halatta, ya ce za a iya kashe hayya, ya yi umarni a kashe mai maciji, a kashe shago, a kashe shirwa, a kashe bera, a kashe kunama. To in ka ɗauki wannan ka'idan, duk dabban da aka ce a kashe, to kenan ba za a ci ba. Wannan shine ka'ida. Saboda haka maciji ba za ka ci ba. Me yasa ba za ka ci ba? Zai cutar da kai. To sai wasu suka ce to ai sun gane illan da yasa aka hana cin maciji shine guban. To aka ce ita guba din in aka cire ta ya halatta a ci. Mun karanta wannan a Misbahu Salim, wa hayyatun min sammiha huris, wato macijiya da aka tsare ta daga wannan guban, in aka cire wannan guban, to ya za ka yi ka gane guban? Kaga sai wanda suka koya wajen gane. To abun da yafi dukka kauracewa wa'annan, ko da duk dabban da kaga akwai saɓani, to ka batta, domin akwai na halal wanda ya fi maka sauƙin samun. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, musamman mun bayyana da karatuttuka da fiqh. A da ƙarshe wani yake cewa yana roƙon malam da sauran 'yan uwa a taimaka masa da addu'a bisa ɗansa wanda baya jin magana. Allah ya shirya da shi. Da dai sauran 'yan uwa da suke roƙon ruwa bisa buƙatu da wannan.
To Allah ya shiryar da shi, Allah ya tausasa zuciyarsa. Ubangiji ta Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah da fahimtar addini. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.